الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa wannan marici na Talata, wanda kuma ya daidai da 25 ga watan Ramadana, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma wannan marici ya daidai da 26 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya, wanda muke haɗuwa a wannan wuri mai albarka, a wannan masallaci na Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullahu ta'ala da ke nan bypass, don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda aka sani, a yau insha Allah za mu tashi a farkon wannan sura, Suratul Ma'ida, wadda wannan sura ta Ma'ida ita ce sura ta biyar a jerin surori na Alkur'ani, wanda Suratul Fatiha, Bakara, Ali Imrana, Nisa'i, sai ita ce Ma'ida sura ta biyar. Kuma wannan sura ta Ali Imrana sura ce madaniya, kamar yadda dukkanin malamai suka yi ittifaki a kai. Sannan tana da aya 120, ko kuma wasu ce 122, ko su ce 123. Wannan sura kuma tana daga cikin surori waɗanda suka tara hukunce-hukunce. Wannan sura tana da kuma sunaye daban-daban. Babban sunan da ta yi shahara da shi shine wannan suna na Suratul Ma'ida, saboda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ambaci magana ita wannan ma'ida a cikin wannan sura, wanda su Banu Isra'ila sun ka nemi Annabi Isa ya roƙi Allah ya sauka masu da wannan su rinka cin wannan abinci. Kuma Annabi Isa ya roƙi Allah, Allah ya saukar da wannan ma'ida. Shine wanda Ubangiji yake cewa a gashi nan ko an yunzila alaina ma'idatan minas sama takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Ubangiji madaukakin sarki ya tabbatar masu da zai sauka masu da wannan. Babu wata sura da Allah ya ambaci wannan su ma'ida wadda Allah ya sauka ma Banu Isra'ila a sai wannan sura ta Suratu Al-Ma'ida. Sannan ana ce mata gashi na ita wannan Suratul Ma'ida ana ce mata Suratul Uqud, saboda abin da sura ta fara da shi, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Zaka ji suna ce mata Suratul Uqud, ma'ana sura wadda take bayani akan cika alkawali, da wasu sunaye daban-daban waɗanda malamai suka kawo, amma dai wannan sunan shine mafi shaharar suna a hatta da jerin mushaf zaka ga abin da ake ambatonta da shi Suratul Ma'ida. Kamar Suratul Fatiha, kaga tana da sunaye daban-daban, amma wanda ta yi shahara da shi shine Suratul Fatiha. Da fatar Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta a cikin wannan sura, kuma ya ba mu ikon faɗin daidai a cikin wannan sura. A kalmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله، لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم،
Na'am.
يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام، قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqudi uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis sayd wa antum hurum, inna Allaha yahkumu ma yurid. Wannan aya ta fara da ya ayyuhal ladzina amanu. Haka ayar da za ta biyo mata ta fara da ya ayyuhal ladzina amanu. Ya tabbata daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, yake ce ma wani da yake tambayarsa akan ayoyin da suke farawa da ya ayyuhal ladzina amanu. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, iza sami'ta Allah yaqul, duk lokacin da kaji Ubangiji yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ce to far'iha sam'uk, ka ba da jinka, shine far'iha sam'ak, ka ba da jinka sosai. Fa innahu khairun ya'muruka bihi, imma dai wani alkhairi ne Ubangiji zai umurta ka da shi, aw sharrun yanha an, ko wani sharri ne Ubangiji zai hana ku gare shi. Don haka da zarar ka ji ya ayyuhal ladzina amanu a cikin Alkur'ani, to ka ba da kula matuƙa. Ya zo daga a gashi nan Haisama, shi kuma yake cewa kullu shay'in fil Qur'an, duk wata aya da ka ji a cikin Alkur'ani ya ayyuhal ladzina amanu, to akwai irinta a cikin Attaura. Ita kuma a cikin Attaura tana ya ayyuhal masakin. Shine bambancin duk ayar da take ya ayyuhal ladzina amanu a cikin Alkur'ani, to a cikin Attaura ya ayyuhal masakin take. Ubangiji ya ce aufu bil uqud, ku cika alƙawulla. Idan Ubangiji madaukakin sarki yana umurtar mu da alƙawali, shine duk wani abu da kuka yi na alƙawali to ku cika. Yana daga cikin abun da Ubangiji ya ce zai tambaya, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika alƙawullan da kun kai. Alƙawali lalle abun tambaya ne. Alƙawalin nan tsakaninka da Ubangiji ne, sai Allah ya tambaye ka. Abun da Allah ya alƙawali da bayi shine wa iza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Abun da alƙawalin mu da Allah cewa za mu bauta masa shi kadai, ba za mu yi shirka da shi da komai ba, shine mu cika alƙawalin da yake tsakanin mu da Ubangijinmu, sannan mu cika alƙawalin da yake tsakaninmu da bayan Allah. Idan ka yi alƙawali da mutum, ka tabbata ka cika wannan alƙawali.
Yana daga cikin abun da yasa Annabi Isma'il ya samu ɗaukaka ga Allah. Ubangiji ya ce wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Ya kasance mai cika alkawali, zai iya zama tun da sahi hammari ce yana jira wanda ya alkawali da shi. Idan ba annabin Allah ba, zai iya wannan? To shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ya bashi ɗaukaka. Sannan da dalili na biyu, Ubangiji ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka, yana umurta iyalinsa da su tsayar da sallah. Wa kana inda rabbihi mardiya, shi yasa zan yarda a wurin Ubangiji. Don haka duk abin da kun kai na alkawali da bayi, to yi ƙoƙari ka cika. Idan an ka ce maka abu kaza, to in ka san ba ka iya kai. Shi yasa Laraba suke cewa iza qulta fi shay'in na'am fa atimmahu. In ka ce za ka yi wani abu, to yi ƙoƙari ka yi. Fa inna na'am dainun alal hurri wajib. Duk sanda ka ce na'am, to wani bashi ne, duk ɗa in ya ɗauki bashi to yana biyan wannan bashi. Wa illa, in ba ka iya wannan abu, fa kulla tun da wuri ka ce a'a, gaskiya wani ban maka alkawari, wannan abu ban iya shi. Tastari, sai ka huta, wa turih biha, kai ma a huta da kai. Li Allah ya kula nasu, kada mutane su da kai alkawali a ce wane maka, sai ai dariya. Mutane za su ce in dai wane maka alkawali, alkawalin banza ne. Shine li Allah ya kula nasu innaka kazibu, kada mutane su ce kai makaryaci ne. To mutum ya zan mai cika alkawali, in yayi alkawali to ya cika, ko da alwashi ne na tsakaninka da Ubangiji, to Allah ya ce ka cika. Har Ubangiji ya yabi masu cika wannan, yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustadira. Annazur shine alwashin da kai ma Ubangiji cewa in Allah in kai mani ni'ima kaza, ni kau na yi alkawali zan yi azumi 5 dan godiya ga Allah. Kuma Ubangiji ya cika maka wannan ni'ima, to wannan alwashi yi ƙoƙari ka cika shi. In baka cika shi ba kuma Allah ya kawo mutuwa, to dole sai an cika shi cikin magada. Yana daga cikin abun da ake rankawa. An gane wannan ko? Ubangiji madaukakin sarki bayan ya ce muna aufu bil uqudi, ku cika alƙawulla. Duk abun da Allah ya yi alƙawali da mu wanda yake halal ne, to mu aikata shi. Duk abun da Allah ya alƙawali da mu cewa kada mu aikata shi haramun ne, to mu nisance shi. Wannan shine abun da mun kai huruci da shi a gaban Ubangiji, shine duk abun da yake yana tabbata wanda muka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mun kai masa mubaya'a a kansa, to yana da kyau mu tsaya inda shari'a ta tsayar da mu. Sai Ubangiji ya ce uhillat lakum bahimatul an'am, kuma Ubangiji ya ce lalle mun halatta muku dabbobi na ni'ima. Kun ga da Allah ya ce uhillat lakum bahimatun kawai an kai shiru, to ba a iyakance muna dabbobin ba. Sai Ubangiji ya ce uhillat lakum bahimatul an'am, mun halatta muku dabbobi na ni'ima. Dabbobin nan na ni'ima sun hada da raƙumi da shanu da kuma tumakai da awakai, duk suna cikin bahimatul an'am. Sai Ubangiji ya ce illa ma yutla alaikum, sai abun da an ka karanta muku, ma'ana abubuwan da an ka hana muku ku yi amfani da su. Ma yutla alaikum ɗin nan shine kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake cewa almaitatu waddamu wa lahmul khinzir, shine mushe da jini biyuka da kuma nama alade, shine abinda Abdullahi bin Abbas ya fassara illa ma yutla alaikum. Sannan Qatada shi ma ya ce ya'ani bizalika almaitatu wa ma la yuzkar ismullahi alai, abunda yake ya mutu mushe da dabbar da an ka yanka ba a ambaci suna Allah ba, duka tana cikin illa ma yutla alaikum. Amma Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa wa zahir wallahu a'lam anna al-murada bizalika qawluhu ta'ala, abun nuhi dai illa ma yutla alaikum cewa ayar da za ta zo wadda Ubangiji ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sab'u illa ma zakaytum wa ma zubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. Abdullahi bin Abbas ya ce wannan shine abun da wannan aya take nufi. Shine Ubangiji ya ce illa ma yutla alaikum, sai abun da anka karanta muku, gairu muhillis saidi, kada ku abun da anka haramta muku ku harauta.
To kada ku harauce shi, duk da yake in ba kuna cikin harama da aikin haji ba, halan ne gare ku. Shine Ubangiji ya ce gairu muhillis saidi, banda abunda an ka halatta maku lokacin da kuke farauta ku farauta, amma lokacin da kun ka sa harami da aikin haji sai Ubangiji ya ce kada ku yi hakan. Waɗannan dabbobi lokacin da ake aikin haji, dabbobin da ake farauta za ka gansu suna shiga cikin mutane, amma kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya hana a taɓa su. Don haka su ma sun samu aminci kamar yadda mutum in ya shiga harami ya samu aminci. Shine Ubangiji ya ce gairu muhillis saidi. Sannan Ubangiji ya ce wa antum hurum, lokacin da kuke da harama da aikin haji. Ma'ana da mutum ya sa harami ga umra ko aikin haji, to duk abun da yake a cikin harami na Makka an haramta mashi ya kashe shi. Kuma idan ya kashe shine sai a samu waɗanda za su yi ma abun kima, su ne waɗanda suke masana kima irin wannan abun, sai a zo a yi masa kima sai ya biya. An gane ko? Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wattaqullah, shine ko inna Allah, lalle Ubangiji yahkumu ma yurid, Allah yana hukunta abun da ya so. Ubangiji shi ke hukunta duk abun da ya so, abun da ya so shi yake hukuntawa, fa'alul lima yurid, Allah yana aikata duk abun da ya so. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la tuhillu sha'airallahi, kada ku hana ko kuma ku halatta abun da an ka haramta muku ku aikata lokacin da kuke aikin haji. Ma'ana Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah, ko to kada mutum ya ga cewa faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yadawafa bihima. Abunda wasu sun ka fahimta har lokacin ummuna Aisha, wani ya ce mata Ubangiji ai ya ce fala junaha inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yadawafa bihima, babu laihi ko mutum bai sa ayin safa da marwa ba. Ummuna Aisha ta ce bi isa ma fahimta yabna ummati yabna ukhti, kai tir da fahimtarka ya kai dan dan uwata. Da haka Ubangiji kanuhi tace da ya ce fala junaha alaihi alla ya dawafa bihima, da babu laihi ya zan ba a yi sa'ayin safa da marwa ba. Sannan Ubangiji ya umurce ku da yin hadaya. Ita hadayan nan shine duk abun da za a yanka ga aikin haji na raƙumi ko shanuwa ko rago ko tunkiya ko bunsuru, duka suna cikin sha'airul hajji. Wasu malamai suka ce abinda ake nufi da sha'airul hajji dai shine maharimuhu, iyakokin da Allah ya sanya. Ma'ana la tuhillu maharimahu, kada ku yadda ku halatta abinda Ubangiji ya haramta muku aikatawa ga aikin haji. An hana maka ka yanke akaiwa, kada ka yi. An hana maka ka yi aski in ka yi niyyar aikin haji, kada ka yi. An hana maka sa turare, kada ka yi. Ina ji an fahimci wannan ko? Waɗanda duk abin da Ubangiji ya halatta ya ce kada ku yi, to kada ku yi. Sai abin da Allah ya halatta muku su ɗaya za ku yi. Don haka Ubangiji ya ce wala shahrul harama, haka nan abin da an ka haramta muku ku yi a cikin wannan wata mai alfarma, to kada ku aikata. Duk abin da Ubangiji ya ce yin kaza haramun ne, to ku bar shi. An gane ko? Kada ku zo ku aikata shi. Duk abin da Ubangiji ya ce ko a cikin waɗannan watanni masu alfarma ku aikata halal ne, to ku aikata, kada ku haramta. An gane ko? Don lokacin Ubangiji maɗaukakin sarki, sahabban manzo Allah suna tambaye shi cewa shin ko ya halatta a yi yaƙi cikin watanni masu alfarma? Shine yas'alunaka an shahril harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir. Ubangiji ya ce kace yaƙi cikin sa babban zunubi ne, kakku yi. Amma sai Ubangiji ya ce wa ismuhuma, ko qul qitalun fihi kabir, amma wa saddun an sabilillah, dance mutane da an kai daga tafarkin Allah, shine wa saddun an sabilillah wa kufrun bihi, da kafirce ma umarnin Allah, wa ikhraju ahlihi, da fitar da ma'abuta Makka, manzo Allah da sahabbansa, minhu akbaru indallah, shi ya girman laihi a wurin Allah da cewa ba a yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Ubangiji maɗaukakin sarki yana umurtar da cewa duk abin da ya halatta muna mu yi ƙoƙari mu aikata, duk abin da Ubangiji ya hana mu yi ƙoƙari mu nisance shi.
Lokacin da mutum ya yi niyya da aikin haji, to ya yi ƙoƙari ya karanci kitabul haji, ya san cewa mi Allah ya halatta mashi, mi Allah ya haramta mashi. Kamar yadda wasu malamai suke cewa duk wanda ya zai yi aure, to yana da kyau gare ya yi ƙoƙari ya karanci kitabun nikah. Haka duk wanda zai shiga kasuwa, yana da kyau gare ya tashi ya karanci kitabul buyu. An fahimci wannan ko? To haka nan duk wanda Allah ya hore ma dukiya, to ya yi ƙoƙari ya karanci kitabun zakka, ya san cewa ga nau'in dukiyar da adda zakka, ga nau'in dukiyar da ba ta da zakka, ga kuma miƙidarin da ake bayarwa ga kowane nau'in dukiya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce walal hadaya walal qala'ida, sannan kuma kada ku bar yin hadaya, kuma kada ku bar sa alama. Lokacin sahabbai in za su zo daga Makka a Madina zuwa Makka, wani tun daga can zai yi mahadayarsa alama, zai samu wani zare ya kulla mata, wanda ko ta ɓace duk wanda ya ganta ya san cewa wagga dabba dabba ce wadda aka yi niyyar hadaya da ita. An gane ko? Don haka da waɗanda na koro su ba sa alama ba, da waɗanda suka sa alama, to duk ba su da laihi auren Ubangiji, domin wannan duka yana cikin girmamawa ga abubuwan da Ubangiji ya umarce mu da su, kamar yin layya da sauran abubuwa. Shine Ubangiji ya ce walal hadaya, ko hadayar da kun ka tunkuɗo, walal qala'ida, ko kuma wadda kun ka sanya ma alama. An gane ko? Ubangiji ya sami mutanen jahiliya suna wannan. Wani ma tsohon talkami ne zai hude, sai ya samu wani zare sai ya kulla mata, sai a ta tahiya. Wannan ya nuna cewa wannan dabbar ya riga sariyar da ita ga Allah madaukakin sarki. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala aminal baital harama, sannan kuma kada ku halatta jinin waɗanda suke ba waɗanda azzanne masallaci mai alhorma ba, shine wala aminal baital harama, waɗanda suke gehen masallaci mai alhorma, ma'ana waɗanda suke koda kuna gaba da su, idan sun ka hito suna nufin zuwa su yi aikin umra ko su yi aikin haji, to kada ku hana su shiga don gabatar da wannan ibada. Shine Ubangiji madaukakin sarki yace ya bi ta guna waɗanda suka zo, ya bi ta guna fadlan min Allah, suna masu neman falala daga Allah, to kada ku hana su, ko da kuna da wani wata rigima tare da su, ko wani abun da yake kun taɓa samun gaba tsakaninku, to idan dai suka hito za su je wannan aikin haji, to kada ku hana su. Shine ya fita gona fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah da neman yardarsa. Abdullahi bin Abbas yake cewa wannan aya ta sauka ne dalilin Al-Khatam bin Hind al-Bakari, wanda kana qad agara ala sarajil Madina, ya zan yana kai hari ga ƙauyukan garin Madina. Falamma kana min al-amil muqbil, yayin da wata shekara mai zuwa ta zo, i'tamara ila al-bait, sai nuhin zuwa ya umra a ɗaki, ma'ana zai je yayi aikin umra. Lokacin da sahabbai suka ganshi tahi, fa arada sahabatu an yata'arradu alaihi fi tariqihi ila albayt, suka so su zo su tare shi, su kashe shi, su anshe duk abin da yake tare da shi. Fa anzalallahu azza wa jalla hadhihi al-aya, sai Ubangiji ya saukar da wannan aya, wala amin albayt alharam, kada ku hana waɗanda suka yi nuhin zuwa masallaci mai alhorma, shine ɗakin Allah, ya bi ta guna fadlan min rabbihim wa ridwana, waɗanda suna neman falalar Ubangiji da kuma neman yardarsa, to kada abun da yake tare da ku na ƙiyayya ya sa ku tare su, ku hana su zuwa aikin haji. Ubangiji ya ce wa iza halaltum, idan kun ka gama aikin haji kuka hito daga harami, fasdadu, to an halatta muku ku yi harauta. Amma lokacin da kun ka sa harami, Ubangiji ya hana ku farauci duk abun da yake abun harauta. To Ubangiji ya ce lokacin da kuka samu tahalluli, ma'ana kun ƙare ayyukan haji kuma kun hita daga cikin harami, to Ubangiji madaukakin sarki ya ce fasdadu, ku yi harauta. An gane wannan ko? Ma'ana idan kun ka ƙare daga wannan harami da kun kasa, kun gama umra, kun cire kayan umra a harami, kun sa kayan ku na gida, abin da ya rage muku ziyarce-ziyarce, to Ubangiji ya halatta muku ku yi harauta ga abin da ya halatta a harauta. An gane ku? Duk abin da an ka hana muku ku yi, ko da umra ce wadda an kai ta tamattu'i, wannan aikin haji Ana fara shi kuma ranar 8 ga wata. To kuna iya sa kayan ku na gida, ku sa turare, ku yanke akaiwa, ku yi duk abin da an ka hana muku za ku yi kahin waɗannan kwanuka su shiga. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Ubangiji yana umurtar sahabbai da su dai zan masu adalci a kowane hali. Shine Ubangiji ya ce wala yajrimannakum, kada ya ɗauke ku, shana'anu qaumin, kiyayya da kuke yi da wasu mutane, an saddukum anil masjidil harami, waɗanda sun ka dance ku da ku tai masallaci mai alhorma ku gabatar da umra, an ta'tadu, ku ƙetare iyaka gare su. An gane ko? Waɗannan mushrikan Makka sun hana sabon manzo Allah zuwa su yi umra. To ko da waɗanda sun ka goyi bayan sun ka taimake su ga wannan yaƙi, kun ka gansu su kuma za su je umran nan, kada ku hana su. An gane ko? Shine Ubangiji ya ce ko da akwai ƙiyayya gare ka tsakaninka da mutum, to ka mai adalci. Shine an ta'atadu, kada ku yi masu adalci, ku ƙetare iyaka. Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi umarni da cewa mu yi adalci a ko menene. Shine Ubangiji yake cewa an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Abinda Ubangiji ya ce ku yi ƙoƙari dai ku yi rinka taimakekeniya tsakaninku ga abin da yake mai kyau, shine albirru. Yan ce albirru kalimatun jami'a, kalma ce wadda ta tara li khairai duniya wal akhirah. Duk abin da ake ce masa alkhairi to ana ce masa albirru. Don haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu, to ku dai dawo ku yi taimakekeniya anil birri, ga duk abin da yake aiki ne na alkhairi, wattaqwa, da duk abin da zai kai zuwa ga tsoron Allah. Yan ce albirru wattaqwa shine duk abin da Allah madaukakin sarki ya hana to a hannu, kuma duk abin da manzo Allah ya hana a hannu. Sannan duk abin da Allah ya yi umarni da a aikata a aikata, duk abin da manzo Allah ya yi umarni da a aikata a aikata. Shine abin da Allah ya yi umarni a ga muna gaba gaba da aikatawa, abin da manzo Allah ya yi umarni a ga muna gaba gaba ga aikata shi, duk abin da manzo Allah ya hana a ga muna gaba gaba ga hannuwa, duk kuma abin da manzo Allah Ubangiji ya hana a ga muna gaba gaba da hannuwa. Shine kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari yake cewa inda Ubangiji ya ce wala ta'awanu alal ismi, ya ce kada ku yadda ku yi taimakekeniya ga abin da yake saba ma Allah. Yace al-ismu tarku ma amara Allah bi fi'li. Da an ce zunubi, duk abin da Allah ya ce a aikata an kake aikatawa zunubi ne. Wal udwan, ya an ce ƙetare iyaka, ya ce majawazatu ma haddallahu fi dinikum, ƙetare iyaka inda Allah aje ku ga addinin, sannan kuma da ƙetare iyaka ga abin da Allah ya wajabta a kanku. Duk abin da Ubangiji ya wajabta to a tsaya nan, kada a ƙetare wannan iyaka, a tsaya nan inda Ubangiji maɗaukakin sarki ya tsayar da ku. Abin da manzo Allah yake ce muna ga wani hadisi, ya ce ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. Shine ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu, duk abin da na hana ku fajtanibuhu, ku nisance shi gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Sai aya ta gaba, mi Allah ya ce.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق.
Na'am.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Na'am. Yana daga cikin abun da yake na taimakekeniya da juna da kuma aikin da mutum zai yi ya samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah. Hadisi da ya zo a cikin Sahihul Bukhari wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man da'a ila hudan, duk wanda ya kira mutane zuwa ga wani aikin shari'a, ya ɗora su ga wani aiki na lada, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu ila yawmil qiyam, yana da lada ga duk ladar waɗanda sun kabi shi akan wannan tafarki, tun daga waɗanda ya fara aikin da su har waɗanda suka yi koyi da su ila yawmil qiyam. Wannan kun ga ba ƙaramin alkhairi ba ne na ku yi taimakekeniya ga aikin da yake na alkhairi. Sannan babban tsoratarwa ga wannan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa man da'a ila dalalati, duk wanda ya kira mutane zuwa ga abin da yake bata ne, ya aza su akan wannan bata kuma sun kabi shi akan wannan bata, to duk wanda yake akan wannan hanya, to duk zunubin da yake na wannan bala'i wanda ya ɗauka an bashi shi da duk waɗanda sun kabi shi akan wannan ila yawmil qiyama. Shine manzo Allah yake cewa kana alaihi min al-ismi mithla asami man tabi'ahu, yana da zunubi misalin duk zunuban waɗanda na bi shi, duk abin da an ka ba su na zunubi za a ɗauko a jibga mai ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alkiyama. La yanqusu min zalika min asamihim shay'a, ba a rage mai komi daga zunuban waɗannan mutane. Shi yasa koyaushe ku zan masu taimakekeniya ga aikin alkhairi, kada ka yadda ka yi taimakekeniya ga aikin da yake sharri, domin bala'in zai dawo gare ka. Shi yasa a can Suratul Ankabut Ubangiji ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzaril ladzina yudillunahum bighairi ilm. Allah ya kare mu. Sai Ubangiji a cikin wannan aya kuma yake faɗa ma bayinsa muminai abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta musu, tun daga abun da yake mushe, sannan da abun da ya shahi dabbobin da an ka yanka ba da suna Allah ba, da abun da yake na farauta wanda ka jefai ko ka halbai da wani makami ya je hwaɗa ruwa ya mutu, baka sani ba makaminka ya kashe shi ko wannan ruwan da ya hwaɗa su suka kashe shi, da sauran abubuwa. Shi yasa Ubangiji ya ce hurrimat alaikumul maitatu, Allah ya ce an haramta muku cin mushi. Duk dabbar da ta mutu wadda muke yankawa, in ta mutu mushe ba a ci, saboda Ubangiji maɗaukakin sarki akwai hikima na wannan jinin da ake yankawa ya zube. In dabba ta riga ta mutu mushe, ko ka yanka wannan jinin bai hita. To wannan jinin da ya sake komawa cikin jiki, to bala'i ne, cinsa yana haihuwar da nau'ukan cututtuka a cikin ga addinin mu da ma jikunkunan mu. Don haka Ubangiji maɗaukakin sarki ya haramta cin wannan mushe. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce waddama, da jini da ake ce ma wanda suke ce masa hantawuya, da ya an kwata ake zuwa sai a ɗebo jini kamar bahu guda, sai a zo a tagis ɗatai a tagis ɗatai har ya zan ya cibre, sai a yayyanka shi, sai a soya, sai a ce hantawuya. To alhamdulillah yanzu waɗannan abubuwa dai duk sun wuce, sai dai tarihi. To wannan tun lokacin jahiliya akwai wannan jinin da ake tarawa na yanka, sai a zo a kuma dawo shi za a gisɗa, sannan in ya cibre sai a bar shi ya tsane, sannan sai a kuma soya shi a ci. To wannan Ubangiji ya haramta shi. Wala hamul khinziri, Ubangiji madaukakin sarki kuma ya halatta cin nama alade. Nama alade yana da cututtuka ga jikinsa wanda Allah da manzonsa su kadai sun kasan iyakashi.
Wasu malamai suke cewa shi nama alade da kansa yana ɗauke da wasu ƙwayoyin cuta wanda duk wuta da za a hura masu ba za ta iya kashe waɗannan ƙwayoyin cuta ba. Da zarar suka ji zahin wuta, suna da wani abun da suke kama wata salka, sai su rufe kansu, wuta ba ta ƙone waɗannan ƙwayoyin cuta. Sannan duk abun da Allah da manzonsa sun ka ce ka nisanta, to akwai hikima, ka sani ko baka sani ba, ka dai bi umarnin Allah da manzonsa. Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa ma uhilla li ghairillah, da abun da an ka yanka ba tare da suna Allah ba, shi ma wannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce kada a ci. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance muna wasu mushe guda biyu da wani jini guda biyu wanda manzo Allah yake cewa waɗannan mu ci babu komi. Shine kamar mushe guda biyu da manzo Allah ya ce mu ci, su ne kihi. In ka je gulbi kaga kihi ya taso saman ruwa, ko kuma ka gan shi ruwa sun ƙare mai har ya mutu, ka ɗauka ka zo ka ci abun ka lahiya lau, domin shi kihi bai da buƙata a yanka shi. Sannan da fara, ita ma fara ba ta buƙatar a yanka. Waɗannan su ne mushe guda biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ci. Sannan da abun da yake damani, damani ɗin nan shine hanta da kuma saifa, su ne jini guda biyu waɗanda manzo Allah ya ce an halatta muna, kamar yadda yake ga lafazin hadisi: uhillat lana maitatani wa damani. Ba ammal maitatani, waɗanda mushe guda biyu, fasamaku wal jarad, shine kifi, fasamaku wal jarad ko kifi da fara. Wa amma damani, amma shi jini guda biyu, manzo Allah ya ce fal kabidi wa dihal, hanta da kuma saifa. An gane ko? Saifa wadda take raɓe kusa ga inda anta take ko? Sannan da ita anta da ka gansu za ka ga kamar yanayin dai jini ne suka iya cibre wuri guda. Sannan da wannan shi alkhinzir, dabba ce wadda za ka ga musamman in ka bi wannan hanya ta wannan ta Kebbi wadda ke faɗa da kai irin garuruwan Dakkara waɗanda ba musulmai ba, in ka gansu wajejen Zuru, in ka gansu za ka aza wasu dabbobi ne masu kyau. Alade za ka ga tana, za ka ga uwa tana gaba kusan ɗiya 15 ga suna biyar ta, duk ɗiyanta ne, haihuwa guda. Amma da yake ba albarka, kaga babu wani tasiri da suke yi. Amma ka diba shanu guda taka haihuwa, kuma ba duk shekara ba, da yake Allah ya sa musu albarka, za ka ga ga sunan koyaushe yanka akai, yanka akai, amma suna waɗanga su arnan ɗaikaci, amma ga su ba su da albarka, saboda Ubangiji ya sa dabbobi ne waɗanda ba su da albarka. To shi yasa shi alade yana cikin dabbobi waɗanda suke rayuwa cikin mutane, amma duk da haka Ubangiji ya haramta cin namansa, wanda shi abun da duk an najasa shi abincinsa. Alade ko mutum ya mutu ya zan ya fara zugan yiwa, alade yana iya zuwa ya ci. Sannan idan mutum yana ya kewaya inda yake daji yana biyan bukatarsa, idan akwai aladurin za su zo suna jiransa. Idan akwai babba daga ciki zai zo ma ya tunkuɗe shi, kada ƙanana su riga shi, zai zo ya tunkuɗe, kawai sai mutum ya ji an tunkuɗe shi can ya faɗi. Ko da ya waiwayawa wani mai wannan aiki sai ga alade na yana cin najasar da ya gama da ita. Allah shi kare. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki yana daga cikin abun da Ubangiji ya ce mu nisanta. Sai Ubangiji ya ce wala khamul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da dabbar da an ka yanka ba a faɗi suna Allah ba. Duk dabbar da an ka yanka an ka ambaci wani Allah, to kada a ci wannan dabba, haramun ne ci wannan dabba. Domin dabba, duk dabbobin da Allah ya ce dabbobin ni'ima Allah ya halatta muna mu ci, to in za mu yanka su, mu yanka su tare da sunan Allah. Duk mun ka yanka su ba da sunan Allah ba, da sunan wani, to wannan dabba haramun ce a ci wannan dabba. Allah ka kare. Ubangiji ya ce wal munkhaniqatu, haka dabbar da ta nade kanta ga turki, ko irin jan da aka yi ana ja za a kai kasuwa, dabba ta ƙi tahiya, igiya ta shaƙi mata waya ba a sani ba, ko da aka abun nan ta yi garje ta ƙi tahiya, a shi ta shaƙi. Ko.
Ko da yake zuwa ka hanya walwala igiya har ta mutu, to ba a ci. Ita ce ake ce ma wal munkhaniqa, ko kuma wadda take an ɗaure ta ga turke, tana irin zagayen nan da take yi har ya zanta naɗe kanta ta shaƙi kanta ta mutu, ita ma ba a ci. Wal mawquzatu, haka wadda take kamar yadda arna ka yi kudu, waɗanga masu kai jakkan nan in suna haɗa ma yadda suka yi majaki sai abu ya baka mamaki. Jaki duk tsagirancin jaki wani wuri aka gangaro shi yana tahowa, wani kulki ne gare su na ƙarhe, bugu guda aka yi majaki sai dai kawai ya faɗi, wannan ɗan abun ga ya jaye shi, ba wani motsi da yake yi. To ko akwai arna waɗanda su ma za ka ga bunsuru buge shi kawai aka yi da rago, amma bugu guda kawai shi kenan. To duk waɗannan dabbobin Ubangiji cewa a yanka, bai ce a buge su ba. To duk an ka buge su sun ka mutu, ko da bugun da an kai masu jini ya hita ta baki ta hanci, ba a ci. Shine wal mawquzatu, wadda take an ka buge ta da wani abu mai nauyi har ya hita, to ba a ci, Ubangiji ya hana a ci. Sannan wal mutaraddiyatu, da dabbar da take ta gangaro daga sama, irin in ka je kwatarkwashi za ka ga dabbobi bisa dutsen kwatarkwashi suna ta rayuwarsu a can. To idan ka samu ƙarar kwana za a ga wajen cin wani ganyen wani icce sai akuya ta kuciki, kuma wuri mai tsawo, ta ta gangaruwa ta ta gangaruwa, ko da za ta kawo ƙasa duk jiki ya bubbuge, ƙasusuwa sun kakkare. To ko da tana da sauran rayuwa, wasu malamai suka ce in dai wannan ba za ta yi rai ba, to ba za a ci ba. Ita ce mutaraddiya, wadda ta kucike daga wuri mai nisa ta hwaɗo, to ta zan mu kamar mushe ita ma. Wannan ɗihatu, da dabbar da ta mutu saboda sakamakon suka ‘yan uwarta, an gane ko? Ta yi haɗa da ‘yan uwarta ta soke ta, sai zamanto wannan suka ya yi sanadiyar mutuwarta, ko da wannan ƙahon da ta kayar da ita ta soke ta ne ta ɓalla makoshi jini ya ta zuba, to ba a ci. An gane ko? Wa ma akala sabu'u, da abunda dabbobin harauta sun kaci, zaki ne ya kama shanuwa, ko da an ka zo har ya hasa ciki ya fara ci bayan ya kashe ta, to ba a cewa a ɗauki sauran nama. Za a ga sauran wasu ƙabilu waɗanda ba musulmai ba, in zaki ya kama ɓauna to za su zo su korai, in sun ka korai sai su ɗauki naman su ta tahiya. To wannan duk dabbar da aka kashe wanda zaki ko damisa ko kyarkeci ko kura, duk dabbar da ke farautar nama in ta kashe wannan dabbar ta fara ci, ba a ci. An gane ko? Shine wa ma akalar sabu, da abun da dabbobi da suke farautar nama suka ci bayan sun kashe sun fara ci, to haramun ne gare ku ku musulmi ku ci wannan dabba. Sai Ubangiji ya ce duk waɗannan dabbobin da an ka ambata, illa ma zakaitu, sai waɗanda kun ka yanka yanka na shari'a. An gane ko? Waɗanda kuka yanka kuka same su da sauran rayuwa, kamar yadda Imam Malik yake cewa illa ma zakaitum ɗin nan ma'ana ma zabahtum min ha'ula'i, waɗanda kun ka yanka daga cikin waɗannan dabbobi kuma kun yanka wa fihi ruhun, akwai sauran rayuwa, fakulu, ku ci. An gane ku? Dabbar da an ka same ta mashin ya buge ta kuma ya taka jikinta, amma ga ta tana motsi, amma dai ga alama dai mutuwa za ta. To Imam Malik ya ce a yanka ana ci. Amma saura wasu mazahib suke ganin cewa in dai dabban nan ko an bata ba ta rayuwa, to ba a ci. An gane ku? To amma dai mafi ingancin magana sai mu ɗauki hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa ma an harar dama, duk lokacin da kun kai yanka jini ya zuba, kuma wasu rasmullahi alaihi, kun ambaci suna Allah ga wannan yanka da kun kai, manzo Allah ya ce fakuluhu, ku ci. Illa yankan da ake yi laisa sinnu wa zufuri, banda yankan da aka yi da haƙora. In ka je ƙauye ga masu harauta ƙauye, za a ga wani in ya kama kusu da haƙora ya ka yanka, wani kuma wallahi aka yi za a gani da shi aka yankan kusa aka yi wa. In ka je ƙauye duk abubuwa za a gani ba wuƙa, da an kama kawai wani ga wani sai a miƙo mai kawai aka yi za a ga kawai yasa. To.
Duk wannan yanka kun ga babu abin da ke sa haka illa rashin ilimi, duk shi ke kawo wannan. Allah ya taimake mu. Sannan Ubangiji ya ce wa ma zubiha ala nusubi, kada ku ci dabbar da an ka yanka ga wani falalen duci wanda ake shirka da Allah a wurin. An gane ko? Kamar yadda Mujahid ya fassara cewa annusubi shine hijaratun haulal Ka'aba, wasu duwatsuna ne gehen Ka'aba, nan ne ake kawo duk wani abun da za a yanka ga waɗannan gumaka. Kuma sannan gumakan da a cikin Ka'aba akwai gunki ɗari nawa ne? 360 ne, ina sa ran 360 ne waɗanda suke a cikin Ka'aba, waɗanda lokacin da aka yi fatahu Makka manzo Allah duk sai da ya share wannan ƙazantar banza. To su Laraba a lokacin jahiliya suna yanka ga wannan falalen duci, kowane zai yanka ga wannan gunki nashi da yake girmamawa. A waɗannan gumaka nasu wanda ababba a cikin wannan gunkin shine suke ce masa Hubal. Dan lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, sadda suna murna cewa har manzo Allah an kashe, suna ta kirari suna cewa Hubal ya ɗaukaka daga yau, Hubal ya ɗaukaka daga yau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi Umar ba nan? Ya ce gani ya Rasulullah. Ya ce baka an samu waɗancan mushrikai suna ta kirari sun aza cewa an kashe kowa. Sai ya ce Allahu a'la wa ajal. Sai suka ji muryar Umar suka ce hal fikum Rasulullah? Manzo Allah ya ce ana nabiyyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib. To shine suka ce to wasu sun ce mu tahi mu iyar da su, wasu sun ce a'a mu dan ƙyale su har sun tahi. Sai suka ce kai in mun ka bar su suna iya dan nasuwa su yi ƙarfi, ƙara mu dawo mu gama da su, mu san mun gama da lamarin su gaba ɗaya. To sai Ubangiji bai yarda da haka nan ba, sai ya jefa tsoro a cikin zukatansu, ya za abin da sun kai niyya ba su cimma burinsu ba. Shine Ubangiji ya ce wa ma zuwa alan nusubi, da abin da an ka yanka ga wannan duci wanda aka yankan ba da nufin Allah ba, kada ku ci. Sannan Ubangiji ya ce wa an tastaqsimu bil azlam, kuma Ubangiji ya hana maku ku muminai ku rinka yin ƙuri'a da wannan abubuwa da kuke yi, cewa in mutum zai wani aiki na alkhairi to suna wannan irin abun da suke ce ma wannan ƙuri'a ta jahiliya. Shine wasu abubuwa ne da suke jefawa wanda suke nuna cewa ya abu kaza ya hito to abu kaza ne, in kaza bai hito ba, kamar dai da ka ga yanayin caca, in an ka jefa wannan ya samu wannan bai samu ba, ko wannan tahiya ta halatta a yi ko ba ta halatta ba.
Akwai sa'a ko babu sa'a?
I shine abin da ake kamar yadda ya zanga ga 'yan duba ko sai ka ce a diba maka akwai sa'a yau ko ba sa'a. Bayan manzo Allah ya ce man ata kahinan aw arrafan faqad kafara bima ja'a bihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine Ubangiji ya ce wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq. Duk waɗannan abubuwa da Ubangiji ya ambata muku duka aiki da su fasikanci ne, ku nisance su, shine samun kusanci ga Allah, shine zalikum fisq. Ubangiji ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau Allah ce na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na cika muku ni'imata. Lokacin da wannan aya Umar wani Bayahudi ya zo ya karanta masa wannan aya, wannan Bayahudi yake cewa ya Umar, nahnu ma'asharal yahud, mu Yahudawa akwai wata aya a cikin littafin wadda take wannan aya da mu Allah ya saukan mu da ita, to da mun riki wannan aya ranar Idi gare mu a duk shekara. Umar yake ce mai wace aya? Ya karanta mai wannan aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yace mai wagga aya na san radda ta sauka, na san wanda Allah ya sauka mu da ita, kuma na san inda ta sauka, amma manzo Allah bai umurce mu mu riƙe ta ranar Idi ba, don haka ba za mu yi haka nan ba. Yadda manzo Allah ya umurni gare mu shi muke yi. Don haka yana daga cikin abin da ake so ga mutum mai imani ya tsaya inda Allah da manzonsa sun ka tsayar da shi. Shine al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Faman ittara fi makhmasatin, duk wanda ya samu matsuwa ga cin mushi ko abin da ya kama da haka saboda tsananin yunwa, gaira mutajanifin li ismin, ba wai don yana mai ƙoƙarin aikata zunubi ba, Ubangiji fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne sannan mai yawan rahama ne ga wanda ya aikata abin da Ubangiji madaukakin sarki ya hana a aikata don lalura. Ina ganin lokaci yayi ko? Subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.